Shagshashu, Ajigashashafshashu, Tashujashashu, Bishakshashu, Falhamazaisu. Za ga na yayyanke wato sandan ko in ce sakandamin saboda karantawan a iya da kyau. Shagshasu, Ajigashu, Shafshashu, Tashujashashu, Bishakshashu, Falhamazaisu. 102 adadin almalu kenan. Wasu idan suka ga sanda ko sakandami haka sai su ce sunayen aljanu ne ko sunayen rauhanai. To duk da akwai sunayen aljanu masu kama da haka da sunayen rauhanai da mala'iku, amma mafi yawanci sunayen Allah ne. Yanzu kaman wannan ga bayanin sa nan akan takarda, musamman masu hisabi sun san abin da ake nufi. Yawa idan ka haɗa adadin Allahu Hayyul Qayyumu Fattahu Razzaqu, adadin zai bada 1037. To sai ka buga adadin sau 100, sau 18, wato sau hayyu, adadin hayyu 18 ne. Idan ka buga sau hayyu zai baka 16,000, a 18,666. Wato wannan sanda ɗayyu ne na waɗannan sunayen Allah. Wato Allahu Hayyul Qayyumu Fattahu Razzaqu, wannan sanda ɗayyu ne. Idan ka ja shi ƙafa ɗaya, in ka ja shi ƙafa ɗaya, to kaman ka ja waɗannan sunayen Allah ne sau 18. Misali in aka ce Allahu Hayyul Qayyum Fattahu Razzaqu, kaga ɗaya kenan. Allahu Hayyul Qayyum Fattahu Razzaqu biyu kenan, har sai ka yi 18. To a maimakon 18 ɗin, idan ka ja wannan sakandami sau ɗaya, to kaman ka karanta waɗannan sunayen Allah guda huɗun ne kuma sau 18. Yawwa, sannan wannan adadi da ya bayar na 16,000, na 18,666 shine adadin sandan. Ƙwarai, to kaga ka riski abubuwa da dama. Wannan shi ake cewa ɗayyu. Ko kuma in ana so a wato in baka wani sirri mai falala, kamar irin laɗifu, za a ce ma laɗifu ka ja ta sau laɗifu, zai baka 16,641, adadin amkawiya kenan. To akwai sandan shi irin sanda wanda ake karanta shi amra gashu gashi gashashu zuwa ƙarshe. To shi in ka ja shi ƙafa ɗaya, to kaman ka ja laɗifu ne, wato kaman ka ja sunan Allah laɗifu sau 16,641. To wannan sanda kuma suna tafiya da manyan suruka a cikinsu na hadimai da kuma manyan abubuwa na ban al'ajabi a ciki. Abin da ya sa muka ɗan muku wannan bayani saboda ana fahimta. Shi ilimi alhamdulillahi, duk gunda ka ga an fitar ma da abu ko ka ga an ce ma wannan abun kaza ne, to kada ka yi ta saurin inkari, ka yi bincike a kai tukunna, sai ka gano me ake nufi. Kamar yanzu misali, ko a cikin sunayen Allah muka duba, kun ga Allahu shine ismul jalala, shine sultanul asma'illahil husna, sannan yana da adadi 66. To a cikin sunayen Allah akwai waɗanda suke da adadi 66, kaman wakilu, wakilu shi ma adadin shi 66. To akwai ire-irensu da dama. To kun ga a nan wakilu da Allahu a fassaransu za a faɗa muku, fassaran zai zama daban ne, amma a adadi na hisabi adadi ɗaya yake ɗauka. To amma aikinsu in ta ɓangaren Asrar ne, zai zama zai bambanta saboda ma'anoninsu. To shi ma wannan sirri da ake gani, suruka ne, sunayen Allah wajen guda nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Sunayen Allah wajen biyar: Allahu, Hayyu, Qayyumu, Fattahu, Razzaqu. Aka narka aka fitar da wannan hatimi, aka fitar da wannan sanda. To a ƙa'ida aikin sakandamin zai yi ƙarfi sosai. Kamar misali a ce a haɗa ƙarfin, wato zan yi misalin yadda za a fahimta, kamar a ce a haɗa ƙarfin dokuna biyar a cikin ɗaya. Kun ga ba za a haɗa da guda ɗaya ba. Ko kuma a ce a haɗa ƙarfin motoci biyar a wuri ɗaya, wannan kuma motan ɗaya ne. To kun ga dole wanda aka haɗa ƙarfin zai fi gudu, zai fi sauri wajen cimma buƙata da wasu abubuwa da ake nema. To 'yan uwa, afuwa, na ɗan muku bayanin ne kaɗan domin a ɗan fahimci surukan duka. In mutum bai san irin wannan ilimin ko fannin ba ne zai ta inkari, amma ba batun inkari a ciki insha Allah. Wannan suruka ne da ba saɓo ba shirka. Abin da ya sa ma nake bayanin nan saboda ina ɗaura bidiyon a social media ne, wanda kuma muna zamanin da izgilanci ya yi yawa, abubuwa ya yi yawa, mutum ma zai faɗi abin da zai fita a musulunci bai sani ba. Mutum zai yi abin da ma baya ma musuluncin bai sani ba. To shi yasa nake wannan bayani. To ga nan bayanin sirrin nan. A yan uwa, kafin nan na wato sake bayanin, amin afuwa, wato sandan da aka ce a karanta sau 102, idan ka yi lissafin daidai, ko da yake lissafin hisabi na da wahalan sha'ani, to idan kai zai baka, in ka karanta sandan ƙafa 102, to zai zama kaman ka karanta wato Allahu Hayyul Qayyum Fattahu Razzaqu sau wato 100,000 kenan daidai. Sannan adadin da sandan ne ya bayar, in kuka duba na farko shidan nan da ya bayar, 66 na farko Allahu yake nufi. Sannan har ilau shida na gaba yana ɗaukan gida ne, ko in ce roƙon addu'a ko waraka ko neman cire nahisanci da matsaloli na rayuwa baki ɗaya. Sannan 18 ɗin nan kuma adadin hayyu ne, rayayye. Yawwa, to sannan wannan sirri da ake gani sirri ne jalabul tasrifil malu kasiran. In an ce jalabul tasrifi, ana nufin wato sirri da za ka ja ko hadimai ko Allah wakilto mutane su zo su biya ma buƙata a kowane rana, kuma kulli yaumin in kana karanta wannan sirri, to insha Allahu ta'ala ba za ka rabu da samun fatahi da buɗi da biyan buƙatun rayuwa ba. Don yana nan kamar sirri da ake ja ne na samun biyan buƙata kullum da ya shafi harkan kuɗi. Farko kullum bayan miftahul amali za ka zo karanta Allahu hayyul qayyum Razzaq, Allahu hayyul qayyum Fattahu Razzaqu 1037. Sai kuma ka zo karanta sandan ƙafa 102, adadin almalu, wato dukiya. Amma kafin nan za ka fara rubuta wannan hatimi da ake gani a mukammasi na turabi. A tsakiyan hatimin za ku ga an sa almalu kasiran. To za ka rubuta kamar haka, sai ka wanke ka sha da niyan buɗi da fatahi. Sai kuma ka zo ka yi auradan. Kullum haka ake kulli yaumi. To duk wanda ya riƙe wannan sirrin, da Allah ko na sati ɗaya mutum ya riƙe ya gani, in dai ba matsalan makaro ba, sihiri, kambun baka, sherin mayu, sherin iska, in dai ba wa'innan matsaloli ba, to zai yi wa Allah godiya. Dan sai ya ce alhamdulillah, sirri ne mai rai kuma mujarrabi.
To anan za mu dakata yan uwa, sai a yi liking da sharing. In kai baƙo ne a wato YouTube channel namu na Taskar Asirai Malam TV, ka yi subscribing, ka danna alaman all domin duk lokacin da muka ɗaura bidiyo a sanar da kai. Hakan a TikTok kake kallo Taskar Asirai, ka yi following namu, ka yi liking, ka yi sharing ko da mutum 15 ne. Hakan a Facebook page namu kake kallo, TAM Basiru Nigeria Limited, ka yi liking, ka yi following namu, ka yi sharing wa ko da mutum 15 ne domin amfanin al'umman Annabi. A rayuwar na yanzu ya zama sai da addu'a. Wato yawan addu'anka ko yawan kusancinka da Allah shine yawan nasaranka, musamman mu a Najeriya. Kullum ina faɗa, duk wanda kaga ya zama wane a Najeriya, ko babba ko ƙarami ko musulmi ko wanda ba musulmi ba, to in ka bibiye tarihin rayuwansa za ka ga akwai wani abu da ya riƙe na addu'a ko na ire-iren wannan suruka da muke bayarwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. 'Yan uwa, na tafi kuma sai na dawo. Ga wani sirri musamman a wannan shekara in ana jansa, shi ma kowane rana inda hali, to gaskiya sai an yi wa Allah godiya. Domin ko iya shi ma mutum ya riƙe yana yi, to zai tabbatar da wato asiri ko addu'a ba ƙarya ba ne, sai dai in shi ne maƙaryaci. A wannan sirri da ake gani, ko in ce wannan salati da na fitar shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fati al-Fattahu razzaqu bi amwalihim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fati al-Fattahu razzaqu bi amwalihim. Adadin wannan salati shine a hisabancen kanarka adadinsa 2025, adadin wannan shekara kenan na miladiya. To duk wanda yake son ya kasance cikin wato sa'idi, cikin falala, cikin fatahi da samun buɗi a kodayaushe da ababen rayuwa, to ya lazimci karanta wannan salati. A ce kullum ya yi sau ɗaya ko sau biyu safe da yamma, ko bai yi addu'an komai ba, kawai yana yi akan iya wannan adadi da aka faɗa, to sai ya yi wa Allah godiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, assalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.